Gidanku an yi layya, gidanku ba a yi azumin Ramadana ba, kai ma kai Ramadana? Gidanku babanka bai sadaka ba, kai ma kai sadaka? Kai ma fa yanzu musu kake, alƙalami ya hau kanka. Ya ci da kai ba dole ba ne. Ya ci da kai ba dole ba ne. Na kana ci, ka isa ci da kanka, ka samu ana baka abinci kyauta, layya ka yi mana. A aika yayarka kaza, kanwan mamarka, kanwan babanka da ba su yi layya ba, ka ce a raba naman ka uku a kai musu. A raba naman ka kaza a kai musu. Kuna nama gidan kai, nama bai dame ka ba. Layya dai ibada ce ka yi. Abin da ke da matsala shine akwai wasu big boys ne, su suna da big boys and girls, suna da kuɗi da yawa, amma kawai don gidansu an yanke da yawa su ba za su yanke ba, ba daidai ba ne. Kawai ka a yanke, ba ka son nama a yi sadaka da shi, yana da kyau ka ci ko kaɗan ne. Fakulu minha wa atimul qani wal mu'tar. Annabi ya ce kulu wa tasaddaqu wa dakhiru. To da haka sai kasance ka yi amfani da waɗannan guda uku, ka ci, ka yi sadaka, ka ajiye. To amma in guda ya samu kawai ka ci, shikenan ka ci, ko da tsinke ɗaya ne ce layyar ka ce ka ci wadda ka ba Allah saboda Allah. Haka don Allah yana kira ga samari ko matasa da waye da masu duk wanda da halin abin layya yayi layya. Tunanin cewa layya sai mai kuɗi ba daidai ba ne. Mun karanto a baya cewa sahabbai ga Abu Qatada ya yanke tashi domin yana tsammanin cewa sahabbai ba su da ma abin da za su ci.